Ka ba isnadi. Eh, kamar yadda yanzu kai wani fasiki, wani fajiri ko wasu fasikai fajirai, sai kai wani ya kirkiri labari fa. Eh, sai yaɗa, sai ce malaman addini sun ce kaza, ko an ce kaza, ko malaman addini na shirya kaza. Su kuma mutane, yana cikin bayanin da zan zo in jin haushinsu ga malaman addini. Wasu sun bugo min suna tambaya ta wai dangane da abin da ke faruwa yanzu, wai shugaba Balalau an ce kaza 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 kaza. Na ce musu, bari ku ji, Izala fa ko kafirta ta yi, ta fita ta bar addinin Musulunci, tana fa buƙatar in za a yi magana a yi adalci, kada a jingina mata abin da ba nata ba. Saboda ita ce ka'idar da Allah ya bamu, wala yajrimannakum shan'anu qaumin alami. To wani lokaci ya sa in muna da matsala da mutane, matsalar ta sa in an ce sun yi abu, ko mai haƙuri mu binciki dalilin abin ba ma yi. Kuma wannan saba ma Allah ne. Mu a matsayinmu na musulmi da muke da ka'idar da in ja'akum fasiqun bai na ba'in me, to yanzu kawai sai wani fasiki ya ƙirƙiri labari, maimakon a ce to magana kaza da ka faɗa, ina hujjar abin? Ko in ya faɗa magana ko ba hujja, sai a yi me? Shikenan kawai sai a karɓa, sai a ɗauka. Saboda haka shugaba Balalau, in ma kadi ya ce zai kira taro, yana fa maganan wanda suka yadda da shi ne a matsayin shugaba. In baka yadda da shi a matsayin shugaba ba, matsalar bata shafe ka ba. Kuma har duniya ta tashi baka isa ma. Akwai wanda sun yadda da shugaba Balalau a matsayin shugabansu, kuma in ya kira za su je. So me matsalar ka? Eh, in baka yadda da shi a matsayin jagora ba, shugaba ba ta kai ake yi ba. Sanda duk kaji ya fitar da saƙo, wai wani yana faɗa wai lokacin zanga-zanga wai mutuncin malami ya zube. Na ce, faɗa min daga lokacin zuwa yanzu wani malami ne da ya ce zanga-zanga ba kyau kaga an daina sauraren shi a shafinsa na Facebook, an daina binsa? A cikin malaman da suka ce zanga-zanga ba kyau, faɗa min wani malami ne ɗaliban shi suka daina zuwa masallacin sauraron sa karatu? Eh, ai sai lokacin da addini ya koma bai da kima a idan mutane. Sannan su fa wa'annan masu kwakwale kwakwalen fa, duk kwakwalen su ya kare a malaman Musulunci ne, har yanzu ba su kwakulo ba. Shin malaman addinin Kirista ba su da hannu a siyasa? Ba sa shirya wani abu? Har yanzu ba su kwakulo wannan ba fa. Kwakwale kwakwalensu da bincike bincikensu akan waye kare? Akan malaman addinin Musulunci. Amma har yanzu ba su kwakulo na malaman addinin Kirista ba, ba su kwakulo ba. To shi yasa irin wa'annan maganganun da mutum kawai zai zo ya kawo babu isnadi ba sanadi, duk mun sani cewa al-isnadu min ad-dini. In ka faɗi magana ka ce kaza, to wani ne ya faɗa min, ga kuma dalilin magana. In ba haka shikenan, da duk wanda kawai ya faɗi magana. A me yasa aka ce lau yu'tan nasu, inda za a ba mutane duk abin da suka yi da'awa? A yanzu ana tashi daga karatun nan sai kawai ka tarar da wani a ƙofar gidanka ya kantare. Me ya faru? Sai ce wallahi gidan nan nashi naka ne. Ya ce ma da matar da 'ya'yan, billahi allazi nashi ne. Inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, wallahi da yanzu ana tashi wani zaka same shi a gidanka ya zauna ya ce gidan shi ne. Amma sai manzo Allah ya ce lakinnal bayyinatu alal mai, duk sanda kai da'awar abu, bayyana ya kamata ka kawo. Ga hadisin Sa'ad ko wannan Abdullahi dan Abbas ya yi magana, wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Hilal bin Umayya, kissar da ta faru, hadisin Abdullahi dan Abbas cewa anna Hilal bin Umayya qadhafa mar'atahu inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa matarsa qadafi a wajen manzan Allah da Shariki bin Samha yazo ya ce yayi zina. Da yazo ya ce yayi zina, sai manzan Allah ya ce kalli Hilal bin Umayya, ya ce masa albayyinata aw haddun fi zaharika. Wallahi ko ka kawo hujja ko kuma ba abin da zai hana ban kwantar da kai na ma bulala ba. Faqala, ya ce ya Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi, idza ra'a ahaduna ala mar'atihi rajulan, idan mutum ɗayan mu ya ga matarsa akan wani, yantaliqu yaltamisul bayyina, ya tashi ya ci a ce sai ya nemo shaidu huɗu. Kafin ya je ya nemo shaidu huɗu ya dawo, wataƙila ya tashi ya ce, in kuma ya ce zai kashe shi, a kashe shi.
Kisasi yanzu ya za a yi? Da ya faɗi wannan maganan, faja'ala annabi, sai manzon Allah ya ƙara ce masa albayyanata wa illa fa haddun fi dhahrika. Manzon Allah ya ce wala ba ruwana da wannan, wallahi sai ka kawo hujja ko kuma in kwantar da kai in ma bulala 80. To shine sai ya yi rantsuwa ya ce wallazi ba a saka bil haqqi inni la sadiqun. Wannan fa sahabi ne fa, ya ce wa annabi na rantsi da Allah gaskiya nake. Fala yanzi anna Allahu ma yubarri'u dhahri min al haddi. Yace kuma na rantsi da Allah, Allah sai ya saukar da abin da sai an kuɓutar da bayana daga haddi. To shine fa nazara Jibril, sai Jibril isa ko da wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusihim har zuwa ƙarshe. To kun ga idan sahabi zai zo yi da'awar abu a gaban annabi, annabi ya ce albayyanata aw haddun fi zaharika. Yanzu kwanan nan ba cikin yan TikTok wani ya ma wata ƙazafin zina ba, da ta je ta kai shi ƙara, ba ya fito ya ba ta haƙuri ba, ya ce ya tuba taubatan nasuha. Na rantse da Allah da ana ɗaukan matakai kan mutane, da akwai wanda za su daina afkawa mutuncin wa mutuncin mutane. Haka mutane sun mai da kawai mutum sai zo ya zauna, su kuma mutane saboda ƙin Allah. Duk in dai kuna da matsala da mutane da an cewa shikenan kawai eh haka ne, ka ga ana gasgata mutum yadda ka san maganarsa da Bukhari ko Muslim ko Qur'ani aka ciro ta. Allah ya sa mu dace. To wallahi mutane suka yi. To ni ban san yaushe ne mutanenmu za su yi hankali ba. Saboda haka wallahi da kaji an ce motar mai ta samu matsala, in kana gurin to iya gudun ka iya ladaka. Abin da ya kamata ka ɗauka kenan. Dan na daga cikin matsalar mutanenmu ko wani lokaci ko bam ne aka ci ya tashi a guri, maimakon kowa ya guji inda masifar ta yi, sai ka ga wai inda aka ce masifar ta faru wai can mutane ke gudu, wai za a tafi kallo. To da Allah ya ba za a yi? Yanzu kuna kallon wannan gobarar da ta faru a Los Angeles, ai kun ga ana maganan hasara ne na dukiya da aka yi da yawa, amma ba ku ga ƙididdiga na lissafin hasarar rayuka da aka yi ba. Me yasa? Saboda ko da ba musulmi ba ne, idan gwamnati ta ƙarrara doka, in irin wannan abu ya faru ta ce ga abin da za a yi, ko a tashi ko a yi kaza, da ka ga mutane suna bin wannan dokar. Amma mu a nan sanda ma za a ce ga wata doka a kiyaye, lokacin wani zai ce kai maƙiyin Allah ne, ba ka ake yi ba. To dan Allah mutum kaga abu ya faru a can, ya faru a can, da Allah in ya faru bai kamata a ce mutane sun yi hankali ba. To yanzu gashi nan na duk conjection ɗin nan da kwanan nan malam, haka za ka ga mutane mota guda ta dogon baro kanta an ci kota da mutane malam, tun daga farkonta har ƙarshenta ɗan adam ne ya mutu. To yanzu ana maganan cewa yanzu a farko mutum 60 da wani abu, yanzu a ƙididdigar lissafin an kusan kai mutum 100 yanzu wayanda suka mutu. To da haka muna jan hankalin mutane su ji tsoron Allah. Idan irin wannan abin ya faru, dan Allah mutane su dinga taka ɗanɗan. Wallahi da ka ji an ci irin wannan abin ya faru, ba magana ba ce na wai ka je ka ɗiba, magana ce ta in ma kana da dukiya a gurin, yaya za a yi in kana iya tattare ta kai gaba kai gaba, in ba ka iyawa i gaba bata. Duk abin da za ka samu wallahi bai kai maka lafiya ka kima ba farko tukunna koranka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka mutu a cikin wannan haɗari. Allah Maɗaukakin sarki ya sa iya wahala kenan, Allah ya yafe musu kurakuransu. Magana ta ƙarshe ko ta kusa ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce maganan dokar haraji. Yanzu dai ƙarshen tuka-tuka ne tik, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To idan muka ce muku akwai mutanen da in aka ce ana maganan arewa, su fa sun ɗauka su ne arewa. To kazalika idan fa ana maganan Najeriya, ko ka yadda ko kakka yadda, akwai waɗanda su sun ɗauka su ne masu ƙasar ba ku ba. In ka gane ka gane, in baka gane ba ya rage naka. A ci gaba da tafiya haka.
Abin da yake ainihin wato faruwa, lokacin da shugaban ƙasa ai ya kira duk tsofaffin shugabannin ƙasa, ya gana da su bayan zaman da ya da malamai. Haka aka yi, wanda wasu fajirai suka zo suka yi ta yin sharri cewa an zauna da malamai an ba su miliyan 16 16. Da malaman addini suka je suka dawo, babu wani malami da ya fito ya ce ya goyi bayan gwamnati, daidai take tafiya, ba matsala, a ci gaba da tafiya a haka. Haka ya kira tsofaffin shugabannin ƙasa ya zauna da su. Da ya zauna da su, duka tsofaffin shugabannin ƙasa sun yi ittifaki. Da suka dawo sun ce yadda shugaban ƙasa yake tafiyar da ƙasa ya yi daidai, ba matsala, a ci gaba da tafiya a haka. Amma ba wanda ya fito ya zage su ya ce kuɗi aka ba su. Ku fahimci wasu ƙiyayyarsu da addini ya sa jiran kawai suke a ce abu ya faru yana da alaƙa da malaman addini, ko ya tabbata ko bai tabbata ba, sai su yi me. Kaga su tsofaffin shugabannin ƙasa ba makwaɗaita ba ne. Saboda haka ko sun fito sun ce suna goyon bayan shugaban ƙasa ba matsala ba ne, amma malami ko bai fito ya faɗa ma, ya faɗi wani abu wanda ya saba mutane mai ainihin wato matsala ne. Sannan bayan wannan, gwamnonin nan suna da ƙarfi kamar yadda masana suka faɗa. Daga ciki akwai Barista Audu Bulama. Sun kafa Governors Forum, wayannan jihohin 30 da wani abu suna da ƙarfin da wallahi an yi ittifaƙi in suka haɗe suka ce suna so sai an yi wani abu, wallahi shugaban ƙasa bai isa ba sai yayi. In kuma suka ce ba sa so, wallahi ba za a yi ba. Yanzu abin da za ka la'akari da shi, maganar cire subsidy da aka cire subsidy da gwamnonin nan suna da interest a kan shi. Abu ne mun faɗa muku a baya. Kasan shi talaka yana zaune sai wani ya zo ya mai ƙarya. Da ba cewa aka yi ba subsidy nan bai da amfani a cire, ai wasu ne ke cinyewa, kuma kuka yadda. To kuna ɗan gurgura abu, sai aka cire shi a bakin ku, sai aka sa a bakin su, sai suka fara gurgura. To yaushe za a kwato shi a bakinsa a dawo da shi bakin ku dan Allah? Kuna ganin zai yi? Eh? So wayannan gwamnonin suna da wannan ƙarfin. A nan garin na Kaduna, a nan suka yi taro suka ce ba za su yi da wannan maganan harajin ba, kuma za su faɗa wa duk sanatocin da suke wakiltar jihohinsu da 'yan majalisu cewa in an kai bill ɗin nan majalisa kar su yi me. To duk rigima fa da aka yi ta yi a Najeriya, ba fa in ma akwai wanda suka yi ƙoƙari, ba ta wuce ƙungiyar ƙwadago ba, ita ce ta ce gaba ɗaya ba ta ma yadda da maganan harajin ba. Amma su asalan ba wai suna maganan wai a sa muku haraji ko ka a sa ba ne, a'a, magana ake ta ya za a raba harajin fa. Maimakon ku tsaya ku fahimci ina ne ma tushen inda ma su suke rigiman, sai ba ku fahimci inda tushen rigimar take ba. Ba haka aka yi ba, haka abin da ya faru aka yi. To yanzu inda illar take yanzu, tun da gwamnoni yanzu sun dawo gaba ɗaya, duk wani ɗan wata jam'iyya da ka sani da wacece wacece yanzu sun haɗu sun ce suna goyon baya. To yanzu da wani ɗan majalisa a jiha da wani sanata a jiha, musamman wanda yake jam'iyyar da gwamnan yake kai, tun da gwamna ya dawo ya ce yana goyon bayan abin a jiharsa, ɗayan biyu, dukkan wani wanda ya ce bai yadda ma, ya ce zai ja da gwamnan, zai tashi a majalisa su rigima, zai jira shi, zai bari zaɓe zai zo. Wallahi in ka ce za ka ja da su yanzu, to sai dai ka shirya yin siyasa a wata jam'iyyar, amma ba a jam'iyyar da gwamnan yake ba. Don wallahi zaɓe zai zo, kana ji kana gani, a jam'iyyar za a kada kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, to mu kuma ɗabi'ar mu shine talaka bai saba a tashi a yi rigima saboda shi bai tashi yi wafa'i ga wanda ya rigima. In kana so ka kalli wa ma qawmi Lutin minkum ba, mai faru da Gudaji Kazaure? Ba nan ya tashi ya ta rigima ba har mahaukaci aka ce mai, amma da aka kada shi a mazaɓar shi, Dan Allah, mutane me suka yi? Eh, to shikenan, ku mutum ya tashi ya rigima saboda ku a kada shi, eh, sannan ba abin da za ku yi. Dan Allah, mai wanda ya san abin da yake gobe ya tashi ya sake yin rigimar da ya san cewa za a kada shi, ku kuma ba za ku yi komai ba. To da haka ba wani ɗan majalisa yanzu na tarayya ko sanata zai tashi yana rigima da wani gwamna a jihar shi wai saboda wannan maganan harajin nan yanzu, tunda dai gwamnoni yanzu sun yi ijima'i, sun yi ittifaki, sun haɗu, an ce ana me, ana ainihin wato goyon baya. Wannan shine ainihin wato abin da yake faruwa a yanzu. Maganan Sanata Barau a baya da ta faru, a matsayinsa na ɗan majalisa, aikin majalisa kawai ya yi fa. Doka ta bayar da cewa idan wani ya kawo ƙuduri, dole a gabatar da ƙudurin da ya kawo a gaban mai. Abin da fa yake nan a ranar farko, shugaban ƙasa ya kawo ƙuduri, ya tashi ya gabatar da ƙudurin da shugaban ƙasa ya bayar, wanda shi suke ce masa karatu na farko. Babu inda Sanata Barau ya ce yana goyon bayan wannan abu, ko akwai? Babu inda ya faɗi cewa yana goyon bayan wannan abu. Da bai faɗi cewa ba yana goyon bayan wannan abin, karanta ƙudurin sai Najeriya ta yi ta, sai aka siyasantar da abu. Masu tsinuwa na yi, masu zagi na yi, masu fatan sharri na yi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. Don ku fi sa na ce muku ku daina saurin afkawa mutuncin mutane ba bisa ga haƙƙinsu ba. Haka ne? Da aka zo aka samu wannan issue ɗin, Sanata Barau ya kira malaman addini tun daga sama sufurin kansu, ya ce a matsayinsa ya, sannan ya kira matasa na tsakiya a matsayinsa na wanda ya fito daga nan yankin, a matsayinsa na musulmi, ya ce shi abin da shi yake gani a matsayinsa na shi ma na masanin tattalin arziki, zai sa kwamitin da za su bincika wannan abu. Ga yadda matsalar nan take, shawarar da yake ba malaman addini, su je su sa a bincika. Idan abin nan akwai abin da zai cuci yankin nan, su tsaya a cire abin da zai cuci yankin nan, abin da zai ma yankin nan amfani a bar shi. Abin da ya faɗa ma dukkan malaman addini. Kuma in na ce maka malaman addini, duk wanda kake jin sunansa a matsayin babba a ƙasan nan, ni na sani yana da cikin wanda ya zauna da su ya musu wannan bayanan. Amma tare da haka, sannan da aka dawo majalisa, kowa ya ji cewa wannan maganan bill ɗin ma a jingine shi gaba ɗaya. Tsakaninku da Allah, ya faɗa ko bai faɗa ba? Waye ya zo ya ce sai an dawo da shi ba a isa ba? Shine Akpabio. To yanzu shugaban majalisa. To yanzu an yi an gama, wai ramamme ya zagi maye. Haka ne? Eh, wanda suka zo suka hau mutuncin Sanata Barau, suka zazzage shi, suka mai ba tare da bisa haƙƙi ba, babu inda ya taɓa cewa yana goyon bayan. Yanzu da gwamnoni suka ce yanzu suna goyon bayan harajin su, za mu jira za mu ga da waye da waye zai fito ya huɗu ba akan gwamnonin. Kuma a baya su da yanzu suka ce suna goyon bayan abin, kaga an fito an musu ta akan abin. Shi fa bai ce yana goyon bayan abin ba, ƙuduri kawai ya karanta ya ce ga abin da aka kawo. Amma mutane saboda rashin adalci aka zo aka meta. To yanzu ƙarshe gashi sun haɗu sun ce abin ya tabbata. Wanda duk suka hau kan Sanata Barau, in dan Allah suke, to su fito su hau kan wa'annan yanzu. Ba shi kenan ba, yanzu magana ta ƙare. Saboda ka asalan dama mun faɗa muku, mun ci wannan magana ta farko da aka jingina ma shi Sanata Barau yana da alaƙa da siyasun wasu, ko ka sani ko baka sani ba, tunda yanzu tabbatuwar abin haka yayi me ya tabbata, yayin da gwamnoni wajen 36 suka zo suka yi ittifaki suka ce suna goyon bayan abin. Yanzu an ce an yi gyare-gyare, ku shi ma ba abin da ya ce ba a je a yi gyare-gyare kenan. In akwai abin da zai mana amfani a zo a karɓa, abin da ba zai mana amfani ba a tabbatar an cire. Amma aka tashi aka yi ta zage-zage. Wanda haka mutane a ji tsoron Allah. In abu ya faru, kana musulmi, ka daina saurin sakin bakinka kana afkawa mutuncin mutane. Saboda haka yadda Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da mutuncin Barau akan wannan abin, babu inda ya ce yana goyon bayan abu. To haka kuma muke ci gaba da addu'a Allah ya ci gaba da tsare mutuncinsa yanzu da nan gaba.
Don tsarkin sunayensa. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan Profesa Sale Pakistan, wanda an san shi yake kula da abin da ya shafi harkar hukumar alhazai, abin da ya shafi kuɗin aikin hajji, tashinsa da saukarsa, sannan abin da ya shafi kuɗin guzuri. Kowa ya san cewa a al'adanci, a mafi yawancin abin da aka saba da shi, kowace shekara, daga shekara zuwa shekara, sai an samu ƙarin kuɗin aikin hajji. Haka ne? To bana ita NAHCON, ƙarƙashin jagorancin shi Profesa Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, ya yi iya ƙoƙarin shi wannan shekarar cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara kuɗin aikin hajji bai hau ba. Sannan kuɗin abin da ya shafi guziri shi ma haka, balma hasali raguwa aka samu a wasu ɓangarorin maimakon ya hau. So kaga wannan abu ne da ya kamata a yi mai a yaba masa akan wannan ƙoƙarin, a jinjina masa da kuma taya shi addu'o'i akan Allah Subhanahu wata'ala ya yi masa jagoranci, ya ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Saboda inda haɗarin yake, idan ba a taimaki Profesa Sale Pakistan da addu'a ba, wallahi a matsayinsa na malamin addini, in aka samu matsala, shi nashi sai ya shafi addini. Tunda ɗabi'an mu ce jiran ake yin kana da alaƙa da addini wani bala'i ya yi mai ya afka maka. Yau kamar Profesa Ali Pantami ne, da a ce da ya riƙe ministan nan, inda an biyo akwai abubuwan da za a samu na zahiri na cin amanar ƙasa ko da ciki ko kaza ko kaza, kuna ganin da malaman addini ba su shiga uku a ƙasar nan ba? Eh, ai an yi shiru ne yanzu saboda ba abin da za a yi mai. To haka muke so Profesa Sale Pakistan, wannan ƙoƙarin da ifara, Allah Subhanahu wata'ala ya sa a aikin hajjin da za a zo bana a ga tsarin aikin hajji wanda ba a taɓa gani ba, saboda mai ilimi ne ke jagorancin abin nan. Wadda haka muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa bi hadal qadri kifaya wa subhana.